Sai gida mu laɓe. Allah da jihar Katsina.
Yau Litinin 22 ga watan 11, shekara ta 2021, KTT Strikers da Junior Kumasi sun gudanar da wasan ƙwallon ƙafa a hilin Karakanda da ke nan jihar Katsina. Wannan wasa ya samu baƙuncin kwamishinan matasa da walwalar al'umma na jihar Katsina, wato Honorable Sani Aliyu Ɗanlami. An yi ma wannan wasa laƙabi da Alhaji Kabir Sambo Super Competition, wanda wasan ya kaya 1-1, wato KTT Strikers suka ci ɗaya, su ma Junior Kumasi sun ci ɗaya. A ƙarshe, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami da ainihin Alhaji Kabir Sambo sun karrama wasu bayin Allah wa'anda suka kasance haziƙai ne, jajirtattu ne a cikin wannan wasa, wato Salisu Sani Pele wanda ya fito daga Junior Kumasi, sai kuma Jamilu Almustapha Ɗan Shago, shi kuma ya fito daga KKT Strikers.
Go, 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 go! Abadi, go down, go down! Abadi, go down, please.
Zidan, Zidan, wai ya kai. Haba, haba.
Shi mana baba, ga mana.
Abokina, barka da warhaka.
Yawa, barka da.
Ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah.
Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Abubakar Sani Nuhu.
To, yau wace rana?
Yau muna ranar Litinin.
Litinin nawa ga wata?
23 ga watan.
Da biyu dai ko?
21, 22 ga wata.
To ba da muna so ka ba mu bayani a taƙaice akan wannan wasa da yake gudana yau a filin Karakanda.
To alhamdulillah, shi dai wannan wasa mai suna Alhaji Kabir Sambo Super 8 Competition da ake buga a nan cikin birnin garin Katsina. Wasa ne wanda aka haɗa sakamakon ƙarfafa gwiwar 'yan wasa ƙananan ƙungiyoyi da ke na cikin gari da kuma sa masu zil, saboda yanda yanayin wasanni, harkar wasanni ta koma, kowa san yanzu ƙwallon ƙafa harka ce ta ci gaba da kuma sana'a.
So kawo yanzu a nawa da nawa aka ci?
To yanzu a yanzu dai ana buga zagaye na biyu ne na gasar, wanda aka buga zagayen farko wanda ƙwallon ta zama kamar group, rukuni kenan. Ana wasanni na zagaye na biyu kenan, wanda phase 1 na ita wannan rukunin sun buga a satin da ya wuce, ranar Alhamis da ta gabata. Sai kuma gashi yau a ranar Litinin an zo an buga su kuma na phase 2 na ita competition ɗin, ma'ana group B kenan.
Haka. So nawa da nawa ne aka ci ƙwallon yau?
To yanzu haka dai an tashi wasa tsakanin KKT Strikers da Jino kuma su yi wasa 1-1, 1-1 kenan.
Haka. To masha Allah.
Sai kuma za a buga wasa na biyu wanda za a buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Duk Strikers da Monaco filin Samji a shi wannan fili na Muhammad Duk Stadium Karkanda da ke nan cikin garin Katsina.
Yaushe kenan?
A yanzu nan wasan nan na ƙarfe 4 kenan insha Allah.
Ok, wasan ƙarfe 4 shi za a buga yanzu ko?
Insha Allah.
To madalla, Allah ya taimaka.
To, amin.
Mun gode ƙwarai.
Sai gida mu laɓe. Allah